Assalamu alaikum al'ummar Annabi Muhammad, ine ma kowa fatan alkhairi. Yau zan ba da sirrin bani bani, a yi sharing domin al'ummar manzan Allah ta ƙaru. Wadda take so da cewa mijinta bani ya bata da izinin Allah, ba zai kuma tambaye ta ba. Wanda yake so ya ce ma abokinsa bani ya bashi da izinin Allah. Matuƙar mutumin nan yana da hali, ka tambaye shi abu, wallahi ba zai kasa taimakonka ba da izinin Allah. Kuma abin da zan faɗa, in Allah ya yarda idan an gwada zai yi, amma da izinin Allah mabuwayin sarki. A yi sharing domin al'ummar manzon Allah ta garu. Wanda da yake so ya ce ma wani bani ya bashi, ko uban gidansa ne, shi ba zai tambaye ka ba in dai ka karɓa, sai dai ka sani Allah zai tambaye ka, saboda ba haƙƙinka ba ne. Allah zai iya yafe mana komai da muka yi na laifi, amma ba zai yafe haƙƙin wani ba akan wani. Sai ya ƙoƙari a kiyaye kuma a mana sharing. Na ba da saboda wanda yake yana zaune yana son ya karɓi bashi ko wani abu ya je kasuwa, Allah ya dafa masa in ya samu nasa ya maido, ko matar da mijinta baya mata alkhairi, ko abokin da yana da shi Allah ya mai arziki, amma ba za ka ci wani abu a hannunsa ba, ko kuma ba zai taimake ka da wani abu ba wanda za ka ji daɗin rayuwarka, kuma Allah ya rufa mai asiri. Kuɗin da Allah ya bashi zai iya mutuwa ya bar shi. Don haka kana da rai ya kamata ya taimaka maka, ba sai ka mutu ba, shi ma ba sai ya mutu ba. Wannan majarraban ne da izinin Allah. Da farko shine za a nemo lallagowar kalgo da lallagowar sabara. Kowanne ana neman su ne ƙwaya bakwai bakwai so bakwai. Ma'ana langaɓin ɗan ƙaramin ganyen nan, ina yawan ba da shi a ɓangaren ɗaurin baki, yana yi kuma da izinin Allah. Idan aka samu wannan, akwai kuraman baƙi a cikin Alƙur'ani. Duk inda aka ji kurman baƙi a cikin Alƙur'ani a ɗauka. Idan aka ɗauki iya inda kurman baƙin yake, iya nan kaɗai za a ɗauka. Kalmar da za ka ji an ce Allah kaɗai ya san me yake nufi a wannan gurin, su za a ciccire, a ciccire, a ciccire su iya adadin su, a rubuta a jikin allo a wanke. Dan Allah dan uwana, kar ka ɗauki wannan sirrin da niyyar ka je ka karɓi kuɗin wani ka hana sa. Za ka manta, zan manta, wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Na bayar da wannan saboda manzan Allah, amin sharing domin al'umma ta ƙaru. Idan har Allah ya sa ka haɗa wannan kuraman baki aka wanke maka wannan abu da ka ɗebo, sai ka zuba a ciki. In ka zuba a ciki, idan ka bar shi ya kwana ya wuni, tun da ruwan ba da yawa za ka zuba ba, zai iya tsotse wannan ruwan. Ba ya tsotse ba, ka ɗauka ka daka. Idan ka daka ya bushe kenan, ka daka ya zama gari, sai ka ke kaɗawa a cikin nono kana sha. Idan ka sha kuma zaka ke barin wani a cikin bakinka kana kwana da shi tsawon kwana 7 zaka yi. Alfarman Muhammadin Rasulallah, in Allah ya yarda, albarkan manzon Allah, kunama ba za ta cije ka ba, maciji ba zai cije ka ba. Sannan in Allah ya yarda, ko alkali kuke shari'a da shi, in ka faɗi magana za ta zauna masa, zai ji ya yarda da abin da ka faɗa, zai ji ya yarda ya amince da abin da ka faɗa a cikin zuciyarsa. Sannan idan miji ne yake miki baya taimaka miki, in kika ce ba na alfarman manzon Allah zai baki. Sannan idan ubangida ne, in ka ce ba ni alfarman manzon Allah zai baka, kuma ba zai iya maka magana ba, sai dai idan kai ne Allah ya sa maka tsoronsa ka maida masa. Wannan na ba da saboda Annabi Muhammadu. Allah shi ne shaida abin da ke cikin zuciyata. Wallahi ban ba da dan wani ya cuci wani ba, ban ba da dan wani ya je ya karɓi kuɗin wani ba ya shiru, ban bayar da niyyar haka ba. In kuma ka ɗauka da niyyar haka, alfarman manzon Allah, in Allah ya yarda ba zai maka amfani ba insha Allahu. Komai in yana badawa kana yi, ka gwada wannan, in Allah da ba zai maka amfani ba. A ɓangaren in dai zalunci za ka yi, amma in za ka yi ne dan Allah, dan manzon Allah, kuma za ka ce a taimake ka ne kuma yayi maka ɗin, to alfarman manzon Allah za ka samu dace daga gurin Allah mabuwayi insha Allahu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Ina ganin jama'a masu ba da sirri, ina jawo kunnanku da hankalinku, ku daina cewa abubuwa kuna fakewa da manzon Allah sallallahu alaihi sallama kuna yaudarar mutane. Damfara ba shi da kyau. Duk uban da ya ɗauki kuɗin shi ya baka, sai kun tsaya da shi a gaban Allah, kowane ne. In ka ci masa zarratan, ƙwayar zarra aka ci, Allah sai ka biya ta a gaban Allah, matuƙar baka masa aikinsa ba, ko kuma baka cika masa alƙawarinsa ba, ko kuma baka sauke nauyin da ya ɗora maka ba. Kar mutum ya baka kuɗi kai blocking ɗin layin shi. Kan mutum ya ke ma magana a WhatsApp kai banza da shi dan ka karɓa kuɗin shi ka share shi. Kan mutum ya kasance cewa ka ce kana buga masa kuɗi, kai gwamnati ne? Eh, wannan mai ƙoƙari mu kiyaye da wannan. Ba a tara arziki da dukiya haramun. Idan ka tsaya kaɗai a ba da sirrin ka da kake da ba da itatuwan ka da ba da magungunan ka, Allah zai taimake ka. Ba za ka rasa ci ba, za ka rasa sha ba, za ka rasa sutura ba.
Matakar ka ce cuta za ka yi da zalunci da damfara da yaudara, Allah ba zai barka ba. Allah ya isan jama'a, ko da mutum shiru yayi ya ce na baka da Allah, bai ce Allah ya isa ma a baki, ya ishe ka musifa, zai hana ka kwanciyar kabari. Ramin nan da ake tsaga sa mutum ƙwaya ɗaya ne. Don haka mu kiyaye da wannan, mu kiyaye da wannan. In waɗanda muke ganin cewa wane ya baka kuɗi ka manta da shi, ka forget ɗinsa, ko ka sa shi a cikin blacklist, ko kuma ka sa shi cikin ka rufe masa layi, bai da damar da ka yi blocking ɗin shi, Allah ba zai manta ba. Sannan dole sai Allah ya kashe ka, zaka je ka samu Allah. Mu ji tsoron Allah. Abin duk da baka iya ba, karka ce ka iya. Masu buɗe akawun da sunana, abin ku ya ta'azzara. Kun sa na yi rantsuwa da Alƙur'ani. Na ɗauki Alƙur'ani izi 60 mai tsarki, na rantse da shi. Ga Alƙur'ani a gurina, ga Alƙur'ani a nan. Wannan shine faskaren gwani riƙon mai haƙuri ƙadimi, zancen Allah, zancen da babu ƙarya a cikinsa, babu ta inda ƙarya za ta ratso ta shigo cikin Alƙur'ani. Na ɗauka na rantse, na ce ni babu wani mutum a duk duniyan nan wanda ya taɓa tura min kuɗinsa na yi blocking ɗinsa. Babu wani mutum a duk duniyan nan wanda ta taɓa ce mai turo min kuɗi in maka kuɗi, babu shi. Mata ta same ni jiya ta ce wai ni na anshi number ta da sunan cewa na fito na faɗa na ce zan tura iska su ɗauko mata wani wasu ‘'ya'yanta ko me take faɗa. Ba na tsuna saurare ta ba, amma na rantse mata da Alƙur'ani cewa ni ban karɓi kuɗinta ba, kuma ba da ni ta magana ba. Waɗanda ake tura ma kuɗi ne suna ƙarya da sunana, suna damfaran mutane, su ne suka karɓi kuɗinta. Na ɗauka Alƙur'ani ɗaura kaina, na rantse tana gani. In ƙarya nake ta fito ta ƙaryata ni in ban rantse ba. Duk abin da nake da gaskiya akan shi ni ban shakka, ban kokonto. Ba wani mutum a duniya wanda ya taɓa sa na aiki na ƙi masa aikinsa ko na tsaya ina ɓoye-ɓoye. Na yarda da ni bawan Allah ne. Idan Allah ya gajiyar da ni, duka iyawarsa ce. In na maka aiki, aikin ka buƙata ka bata biya ba, ko kai kana iya yi buƙata ka bata biya ba. In na maka aiki buƙata ta biya, dama na saba yi ina samun nasara, wannan duka daga Allah ne. To don haka ba wani mutum a duniyan nan wanda zan ƙara yarda ina ji ina gani. Ku duba, ku je ku yi searching a cikin TikTok, ku rubuta Halifan Fada Jibiya, za ku ga akawun na ƙarya wanda ba nawa ba ne da yawa. A Facebook za ku ga da yawa wanda ba nawa ba ne ba, ban san ko na suwaye ba, ba su yi magana da ni ba. Yan damfara ne da lambobin da ba nawa ba ne ba. Na farko, masoyana, ina neman afuwa dan manzan Allah. In kuka ga irin haka, ku riƙa ƙoƙari dan Allah kuna taimaka min. Na biyu, ina nan ina yin iya ƙoƙari na, alfarman manzan Allah sai na dakatar da wannan abin daga ɓangare na in Allah ya yarda. Tafiyar da kuka ga na yi, na je Gombe, na je akan mutanen da ake ba kuɗi ne suna damfaran mutane. Ina so mu buɗe ƙungiyar mata rijista a gwamnatance. Duk uban da kuma yake amfani da sunan mu a social media ana tura bai kuɗi da daular mutane, mu zuba zuwa ya je zuwa dan ubansa. Mun zauna mun yi meeting, ba wai mutum abin da ya shafi mu kanmu ba, kowa yake son a masa aiki, za mu iya haɗuwa sama da mutum 30. In aikin babban aiki ne, mu raba aikin. Kowa abin da muke so a ran nan zai kashe aikin shi, mutum ɗaya za a yi ma aiki. Alfarman manzo Allah kuma sai Allah ya biya mana bukatan mu. Ina ma kowa fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Wannan kaɗan daga cikin ƙudurin mu shine wannan daƙile cuta da yaudara da cin amana, kuma mu farfado da martaban mu da ake mutunta mu, ana ganin mu da daraja, muna taimakon bayan Allah. Mutane su tabbatar da cewa eh, muna yi din ne. Na faɗa cewa duk wanda zai tura min kuɗi, in za ka yi video call da ni, ka ce min ha, in na ce maka ha a wannan lokacin, ko kuma ka faɗa min wani abu wanda a time ɗin kai ne za ka yi. In ka faɗa na faɗa, to ni ne. Amma dan kawai ka kira ni video call an kara ma bidiyo na an yaudare ka, ba za ka ce ni ne ba. Namba na ƙarya kake ka ce ka samu namba na na kira, in ba ni ka zo na ɗauka na baka ba da kaina. In na baka kuma zan ma wunin, karka ba wani. Ba na ba wani namba, kuma ba na cewa wani a samun kuɗi account ɗin wani, ba na yi. In yaro na ko yaro na kaga ya maka haka, yayi ne dan son karkan shi, kuma na haɗu da shi da haka ya ba zama inda nake. Ina zaune da kowa lafiya ne, kuma ina kyautata ma kowa iya gwargwadon yadda zan iya. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah. Masoya, amin sharing dan Allah.